Akwai kalmar da ka faɗa, Emilokan da kuma Lagos Lakan. Menene bambancin wayannan kalmomin? Na ji kaman baka mai da Lakan ɗin akan Lagos ba.
Emilokan ai kalma ce da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi amfani da ita lokacin da yake neman zaɓe, inda yake nuna lokaci ne nasa ko nasu na Yarbawa. In ka duba, banda naɗe aka zo aka fara fito da ayyuka, project kenan manya-manya, shi ma sai ka ji Lagos Calabar, Lagos Badagry, Lagos Shagamu, Lagos Ibadan. Ana towa Yarba ake ɗauka, Yarba ake ɗauka, Yarba ake ɗauka. A lokacin gwamnatin Baba Buhari, an sahale za a yi second runway na biyu a Abuja shekarar da ta gabata. Sai ministan aviation Festus Keyamo sai ya soke waccan kwangilar ta gyaran Abuja, sai kuma ya juya sai ya ce zai je ya gina na Lagos. An sake ɗauko wannan titi da yake ji da shi, Lagos Calabar, an ɗauko shi a kan kuɗi naira tiriliyan 15, kilomita 700 kawai, wanda wannan yana nuna aiki ne mai tsada a duniya da aka taɓa yi. Da wata dala biliyan 2, kusan tiriliyan 3 da wani abu, da aka ba sahale masa zai je ya kai aikin jirgin ƙasa a Lagos. Ƙari approval na sababbin ayyuka da aka saka a Lagos cikin shekara 2, an saka kusan tiriliyan 7. Shin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Lagos ne ko shugaban ƙasar Najeriya?